Tsohon sanata mai wakiltar Kaduna ta Tsakiya a Majalisar Dattawa, Shehu Sani ya mayar da martani a kan sanya Abubakar makarantar gwamnati da Gwamna Nasir El-Rufa'i ya yi. Sani ya ce gwamnan ya yi amfani ne da wannan yaudarar a siyasance domin yaudarar al'umma da ke wajen Kaduna kasancewar ba su san yadda makarantun jihar Kaduna suka lalace ba. Ya kuma bayyana wannan aiki a matsayin wasan kwaikwayon Kannywood ko kuma Nollywood. Ba komai ba ya sanya shi wannan abu ba, banda zaɓe mai zuwa na 2013. Da yake zantawa da manema labarai a Kaduna, Shehu Sani ya ce ba kome cikin wannan lamari in banda siyasa domin janyo hankalin jama'a ta hanyar sada zumunta musamman wadda ba mazaunin garin Kaduna ba. Ba wai adawa nake yi da gwamnan ba, amma duk wanda yake zaune a garin Kaduna ya san abin da gwamnan ya yi wasan kwaikwayo ne kawai, wasan Kannywood kawai gwamnan ya yi da jama'a domin gyara siyasarsa saboda zaɓe mai zuwa. Babu yadda mutum zai kashe miliyan 195 a kan makaranta guda ɗaya sannan ya kai yaronsa ku yi tunanin abin yabo ya yi, kamata ya yi ya mai da hankali kan gyara makarantun jihar. Akwai tsoffin gwamnan jihar nan kamar Balarabe Musa wadda bai taɓa zama a gidan gwamnati ba har ya gama mulkinsa. Haka kuma akwai Ahmed Makarfi wanda zan iya tuna yaronsa ya yi wannan makarantar da El-Rufa'i ya sa yaronsa. Idan ba wasan kwaikwayo ne ba El-Rufa'i ya soma ba? Akwai lokacin da aka ɗauki hotonsa yana bin masu satar mutane a hanyar Abuja. Don haka idan halin El-Rufa'i sabo ne, ya kamata mu saba yanzu, inji Shehu Sani.